Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro kashi na 9. Abba ya murmushi ya ce, "A kan fa zuwan ki ƙauye ne kafin biki shine maganar. Sai ki sa rana tun da dai bikin ya karato." Ban ji daɗin maganar zuwan ƙauyen ba, amma babu inda na iya cewa. Abba, duk lokacin da ka ce za ki je jibi ana biki saura kwana 4. Abba, kawai mu je gobe, na ce a taƙaice. Abba ya ce, "To shikenan, aike da Mubin ɗin za ku je, sai yarinyar Alhaji Bishir da za ta raka ku." Dama Abba ban taɓa zuwa gidansa ba, na ce ina tsara Napep. Abba ya ce ga wani abin arzikin da yake shirin yi mini na mota. Ban ji kunyar mutanen da ke tsaye a bakin titin ba, da daka tsalle ina cewa, "Abba, na ji daɗi, Allah ka ƙara wa masoyan mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Abba na dariya ya ce, "Ki nutsu, mutane na kallon ki fa." Sai ta nutsuwa ta ne har yanzu fuskata ta kasa gushewa da murmushi. Abba ya miƙo min 2000 ya ce, "Ki ba mai keken." Abba, ai momi ta bani kuɗi, na faɗa ina tura masa kuɗin aljihu. Cikin hukuncin Ubangiji muka iso unguwar mu lafiya. Ina mika masa kuɗin ya wuce, ni kuma na je bakin gate ina knocking. Mai gadi na buɗe mini na shige, yana yi min sannu da dawowa. Kai tsaye na wuce cikin gida, na shiga falo da sallama. Kakus da Mubin ne zaune suna kallo. Kakus ta washe baki tana yi min sannu da zuwa. Abin mamaki wanda ban yi zato ba kuma ban yi tsammani ba, na ji ya ce, "Beauty, sannunki da dawowa." Na juya bayana don in ga ko wace ce wacce ya kira da wannan sunan. Ganin babu kowa ya sa na ci gaba da tafiya ina cewa, "Kakus, Abba ya bani sako." Kakus ta ce, "Angon naki yana magana kin ki kula shi." Kasancewar na ji abin wani iri kuma dan har kaku da kuma dan kar Kakus ta ce ni ma ba ni da dama, yasa na ce, "Yau sanniya, dawo dawo ki zauna, wata magana zami." Mubin ya faɗa yana kashe min kyawawan idanunsa kamar na mai jin bacci. Na ce na zo nesa da shi na zauna. Kakus sai kallon mu take, fuskar ta cikin farin ciki, a ranta ko sai cewa take, "Mun gode wa Allah da ya juyo mana da hankalin Mubin da Ilhamatu, ashe dai zai ji faɗan da muka yi masa bayan tafiyar Ilhamatu gidan babanta." Hankali na ya kasu kashi biyu. Na farko akan wannan kulawar da Mubin ya fara bani, na biyu kuma anya ba shi da wani nufin ko kuma ya shiryi ne. Ina cikin tunanin ne na ji ya matso kusa da ni. Kamshin turarensa ne ya doki hanci na, wanda dama tun da na shigo nake jin sa. Ban yi aure ba na ga yaro ban yawo ne ba na ga ya rungume ni kamar wata baby. Kakus ta rabka salati tana cewa, "Wato iskancin naka ya motsa ko kunya ta baka ji, ka ci kwikwiye yar mutane. Mai Ilham, me kike so mu je? Me kike so mu je supermarket ko mu je Mr Biggs?" Ƙoƙarin kwatar kaina nake amma na kasa, saboda rukon da ya mini ba na wasa ba ne ba. Daga ƙarshe dai Kakus ta bar gurin, tunda ta yi ta magana ya ki kula ta, sai dai ya ta mata gwalo. Washe gari tun safe muka shirya, gari na yin haske aka yi breakfast. Ni da Mubin da Kakus muna zaune a falo muna jiran fitowar Momi da Daɗi sai mu wuce. Ba a wani jima ba suka fito. Momi ta ce, "Hajiya, har kun shirya da wuri haka?" Ta miƙo mana wata babbar leda ta ce mu kai tsaraba. Ni da Kakus muka yi godiya, shi gogon ko uffan bai ce ba. Mun miƙe za mu fita, Daɗi ya ce, "Mubin, ku jira, Ibrahim ya yi min magana zai je." Mubin ya turbuna fuska kafin ya ce, "Daɗi, mai zai je yi?" "Gidanku zai je yayi." Daɗi ya wurga masa da kuwa. Muna tsaye Ibrahim ya shigo, fuskar sa ɗauke da fara'a, ya durƙusa ya gaishe da Momi da Daɗi da Kakus kafin ya kalli Oga ya ce, "Barka da safiya, mai man." Fuska a gimtse ce, "Barka, munafiki, uban me ka zo yi?" Daga Daɗi har Momi da Kakus ba su ji mai yake cewa ba saboda muna nesa da su. Ibrahim ya kalkale da dariya cike da tura haushi ya ce, "Allah ya nuna mana ranar aure. Daga jiya zuwa yau mun samu gudunmawar 100K." Kakus sai a kunnanta ta hau cashewa da rawa, ta hau cashewa da rawa tana murna. Sai wajen ƙarfe 11 na safe sannan muka wuce parking space. Direba ya wuce da mu ƙauyen Tsaudawa. Tun muna hira da Kakus, Mubin da kuma Ibrahim, dan fur ya ƙi yi min magana saboda kar Ibrahim ya raina sa. Mun yi nisa sosai na ce, "La Kakus, mun yi mantuwa, Abba na ya ce za mu tafi da kanwar Ibrahim, mun mance." Ibrahim ya juyo tare da cewa, "Aiko tana nan tana jiran ku, ina gama in ta ji labarin kun tafi za kuka za ta sa." Na maraice murya kamar ta mai shirin yin kuka na ce, "Dan Allah kai waya direban ku ya kawo ta." Na ce, "Please direba, ka tsaya, za a kawo yarinya." Cikin sa'a ya tsaya. Mubin ya ja tsaki. Ibrahim ya kira waya aka taho da ƙanwarsa, kasancewar tsakaninmu da inda suke bai fi 50 ba. Direban su ne ya yi fakin a tsallaken titi, ya riko mata hannu suka tsallako saboda mu muna hannun hagu. Tana zuwa na buɗe mata gefensa ta shigo. Bayan sun gaisa da direban muka ci gaba da tafiya. Kallon kyakkyawar yarinyar ne kafin na ce, "Big girl, mai sunanki?" "Sunana Ruhaima, a gidanmu ana kirana da Ruhi." "Masha Allah, shekarun ki nawa?"
Rahima ta ce 10. Na yi dariya kafin na ce, "Amma kina karatu ko? Ajin ki nawa?" Rahima ta ce, "Ina aji uku firamare." Kakus sai zuba gingidi take har muka iso. Rahima na ta bani labarin school ɗinsu. Muna shiga Kano Ibrahim ya tsayar da direba, ya ce Mubin zai je ya siyo fruit. Bai jima bai dawo hannunsa niki-niki da kaya ya ajiye a gabana. Muka ci gaba da tafiya. Muna shiga cikin ƙauyen kallo ya dawo kan motar da muka zo tare. Yara sai zuwa suke da gudu, direba na yi musu hon. Mubin ya ja tsaki kafin ya ce, "Ban san dalilin zuwa na wannan village ɗin ba wallahi. Datti da sauro ma ya ishi mutum." Dariyar da na kunshe ce take neman kwacewa, na toshe bakina da hannu. Rahima ta ce, "Anti, me kike wa dariya?" Na zaro ido ina cewa, "Rahima, kin cika surutu." Mubin ya juyo muka haɗa ido, na sunkuyar da kaina. Ashe Ibrahim ma dariyar yake. Kakus kuwa sai yanzu ta farka. "Ke Asabe, kauce ga mota nan. Me yasa baki da hankali dan ubanki?" Kakus ta faɗa tana nuna wata yarinya wacce bata fi shekaru 12 ba. "Haba dan Allah, ke kuma wace ce? Wace ce wata Asabe har kin gane mutanen garin naku kenan? Ki bar ta mana, tunda tunkiya ce, in motar ta bige ta ta dawo hayyacinta." Mubin ya faɗa cike da ruwan masifa. "Gidanku na ce, ka san ko yar waye kuwa? To yarinyar uwani tsohuwa ce, uwani tsohuwa ce mai mugu kawai." Ibrahim ya ce, "Kakus, a nema min budurwa mai hankali dan Allah." Mubin ya zuba masa dundu yana cewa, "Ba za ka ƙara fina ko ina ba, tunda kai ka iya janyo wa mutane raini." Ibrahim ya sa dariya. Lokacin Rahima ta yi bacci. Da isar mu ƙofar gidan, direba ya faki, na ɗauki Rahima da ɗora a kafaɗa ta muka ƙarasa ciki. Kakus ce a gaba, sai ni, sai Ibrahim da Mubin. Direba na bayan mu. Da sallama muka shiga, muka sami wasu tsofaffi guda biyu. Gidan ƙato ne amma gidan ƙasa, kowanne da shashinsa. A ɗakin wata tsohuwa mai ɗakin wata tsohuwa wai kanwar liman muka sauka. Aka shimfiɗa mana tabarma. Mubin ya ce a bashi darduma. Kakus za ta yi magana ya galla mata harara. Bayan mun huta aka kawo mana ruwa da dambu. Rahaima da ta tashi yanzu ta fara kuka wai ta yunwa take ji. Tsawa Ibrahim ya daka mata wanda ya sa dole ta shiru. Mubin ya ce, "Kai wai mugun ina ne zaka tsorata yar mutane?" Ibrahim ya ce, "Kana ji tana yi wa mutane kuka." Kakus ta zubo mana dambu a kwanon silba. Mubin aka haɗa masa da Ibrahim, direba kuma shi kaɗai. Ba ni da zaɓin abinci, hakan yasa na mayar da hankali na gurin ci. Rabona da cin dambu tun umma na da rai, lokacin ma ba ni da wayo sosai. Ruhaima kam kuka yayi gaba fur ta ki cin dambu saboda cewa ta bata taɓa cin sa ba. A fannin Mubin ma hakan take. Zuwa dare hira ta barke na zumunci, su Mubin kuma suka fice. Tsaye suka a jikin mota. Mubin yayi tsaki, "Ni fa zuwa ƙauyen nan banda bala'i babu abin da ya ja mini, a ce ko wutar NEPA babu." Ibrahim ya gyara murya kafin ya ce, "Asalin kafa ƙauye ne so banda cin fuska." Mubin ya zabga masa harara. Zuwa dare aka dafa mana wake da dawa, wai a dole an yi mana special girki. Haka muka zage. Bayan an yi ishani da Kakus muka ci. Ruhaima kan biju da cincin Mubin ya siyo shi ma ya siya mata suka ci. Washe gari duk inda ya kamata a raka mu mun je mun samu tsaraba mai yawa, dan sai da muka kusa cika but da kaya. Bayan mun yi wanka muka shirya dawowa gida. A wani gida da muka je, Ibrahim ya budurwa mai suna Hansai, za ta yi shekaru 13. Hansai baka ce amma ba sosai ba, tana da dogon hanci ga yalwar gashi, tana da manyan idanuwa, labbanta da suke manya ne suka yi mata cikas. Da za mu taho ya ba ta kyautar 5,000, karɓar har da karɓar lambar wani mai shago wai zai dinga kiran Hansai. Lokacin da muka yi nisa sosai kira ya shigo wayar Kakus. Lalubar lalita ta tana kana ta danna tare da cewa, "Assalamu alaikum, waye nawa?" Daga can ɓangaren Momi ta ce, "Ni ce Hajiya, har kun taho ne?" Kakus ta ce, "Ai a halin yanzu ma muna jin kamshin gida, sai dai fatan a taya mu da addu'a'i." Da isar mu direba ya muna shiga aka yi faki, kowa ya fito. Dama mun gundura da zaman motar. Kai tsaye muka shige ciki inda muka sami Momi zaune ta sha kwalliya ta haɗe cikin doguwar riga milk color a baya. Da sauri Mubin ya je ya rungume ta tare da kwanciya akan cinyarta, ko shirya takalman kafar sa bai yi ba. Muka nemi guri muka zauna. Ruhaima ta je ta rungume Momi tana cewa, "Bro Mubin ya tsare min guri, Momi ki ce ya sauka." Hararar ta wanda ya sa ta dole ta dawo guri na tana dariya. Zuwa dare Ibrahim ya sallama zai tafi da Ruhaima. Ban ji daɗi ba dan har na fara sabawa da ita, ita ma din ba ta so bin sa ba, tsoro ne yasa ta bi shi. Kakus ta ɗiba masa gyaɗa da sauran kayayyakin da muka samu suka wuce gida. Washe gari biki ya kama sauran kwana 3. Mami da kanta take kai ni gurin gyaran jiki, a cewar da tunda ina da haske ba wani mai yawa za a yi min ba. Game da magunguna kuwa abin ba a magana, saboda Kakus da kanta take kula da ni. Idan zan shiga wanka sai na sa wani fitinannen turare a ciki. Haka ma shi kansa sabulun wankan ga wani turare mai zaki da nake kuskura bakina da shi. Kankace mai jikina ya kama kanshi, ko da na zauna a guri idan na tashi sai na bar tsarabar kamshi. Ana biki saura kwana 2 na sake kiran layin Basma, na ji a kashe. Na sha kuka wanda har nake tunanin ko lafiya kuwa, amma dai ta san da maganar aure na shine take zuwa ko gashi ba ni da kawa ko ɗaya, ita ko ɗaya dama ita ce muke mutunci da ita. Washe gari sai Ibrahim suka shigo tare da abokansu guda biyu.
Arman da Kabir sai shi na uku. Zama suka yi a falo ya kwala min kira. Ban san da mutane ba, na fito da sauri saboda da ƙarfi ya kiran. Sanye nake da riga da skirt na atamfa. Skirt din ya kama hannu daga sama, daga ƙasa kuma ya buɗe. Na yafa ɗan ƙaramin gyale na fito. Ganin dukkan su sun zuba min ido na tsaya. "Haba Beauty, me kike haka?" Muryar Mubin na ji yana yi min magana. Ya riƙe hannuna ya mayar da ni ɗaki na kafin ya min gargaɗi, "Idan kika sake fitowa da matsatsin jiki sai na yi maganin ki. Lallai kin nuna min alamun aure kike so," Bin ya faɗa yana jifa na da mugun kallo. Har zan yi magana ya tura ni na faɗa kan gado ya fice. Yana zuwa gurin su Ibrahim ya nemi guri ya zauna. Arman ya ce, "Sheke abokina, kana hutawa fa, wannan tsaleliyar budurwa haka." Kabir da ke latsa wayar sa ya ce, "Yanzu dai ga shawara, da in tura maka 50K ta account da mu kama hall, wane yafi?" Karab Ibrahim ya amshi da cewa, "Ai gara a kama hall din tunda har yan jarida da gidan TV za su zo." "Shege munafiki, ai kai bakin cikin ka yana da yawa. Hall din banza, hall din wofi, ce maka akai na yi rakiyar asara?" Ibrahim ya ce, "Kar da kai shiru na kar da na shiru na ji gyaran muryar Momi." Mubin ya tsit. Kabir ya ce, "Ni dai na ɗauki nauyin abincin da za a dafa, zan sa a yi order daga hotel." Ibrahim ya miƙe yana rawa. Sallamar Momi ne yasa suka yi shiru da maganar shirye-shiryen da suke yi. Suka durƙusa suka gaishe da Momi. Amsawa ta yi cike da kulawa tana tambayar su iyayensu. Daga nan ta koma ciki. Da yamma kannan Ibrahim da tunda na zo gidan ban taɓa ganin su ba sai yau. Ina zaune ina ninke English wears da Momi ta siya min, na goge su, ina cikin jerawa a akwati suka shigo. Amsa musu sallamar da suka yi nai kafin suka nemi guri suka zauna. "Antinmu, mun zo kwana ne, ba za mu tafi ba har sai an kammala biki. Momi ta ce mu zo mu taya ki kwana." Wata farar yarinya wacce akalla ta yi shekaru 15 amma ta buɗe, kasancewar hutu ya zauna a jikinta, sai ka ɗauka 'yar shekara 22 ce. Ɗayar ma siririya ce amma fara, ta fi ƙaramar fari, ta fi ƙaramar fara fari. Ita za ta yi shekaru 23, wato za mu sa'a da ita. Ƙaramar ta ce, "Suna na Rukayya, amma fa bana son suna, ana kira na da Baby Ruki." Sai antina Rahina. "Masha Allah," na ce. Kana na ce, "Suna na Ilham." Rahina da sai yanzu take ta sake magana bayan sallamar da suka yi, ta ce, "Matar Bro Mubin, kin je Dilka kuwa?" Na yi murmushi kaya na ce, "Kullum sai mun je da Momi." Rahina ta nuno wani lalle mai baki da ja a wayar ta ce, "Ki zaɓi wanda kike so, gobe insha Allah sai mu yi har da kitso." Cikin fara'a na ce, "Dan Allah kin iya?" Ruki ta cire dan kwalin kanta tana nuna mini. "Ina Ruhaima?" Ruki ta ce, "Tana gida, ai tayi tayi mu taho da ita muka ce sa taho tare da mom." Washe gari bayan mun yi sallar asuba muka shiga kicin mu uku, da ni da Ruki da Rahina, muka haɗa abinci mai kyau. Tashi ɗaya gidan ya gauraye da kamshi. Muna gama haɗa abincinmu muka jera a dining, muka dawo muka goge komai tare da wanke wanke ko ina fes. Ƙarfe 8 na safe na je na yi wanka kamar inda na saba da ruwan turare. Ina fitowa na shafa turaruka masu kamshi da mai. Su Ruki su ma suka shiga wanka. Suna fitowa aka yi min kwalliya kai ka ci ranar bikin ne. Ƙarfe 9:30 kowa ya hallara a dining, da Momi da Kakus da Ruki da Rahina. Muna cikin cin abinci Mubin ya fito. Rahina da Ruki bakinsa har yana rawa gurin cewa, "Bro Mubin, barka da safiya." Cikin gimtsa fuska fuska irin bana son raini ɗin nan ya amsa da, "Lafiya, ya jin daɗi?" Ruki ta ce, "Kuɗin ɗinki zaka bamu." Rahina ta ce, "Ke baki da hankali ko breakfast bai yi ba yake tambayar sa kuɗi?" Bai kula su ba, ya je ya durƙusa gaban Momi da Kakus ya gaishe su. Ni ma na gaishe shi. Abin mamaki ya amsa cikin sakin fuska tare da riƙe min hannu. Ya ɗauko plate ɗina ya kamo hannu na muka wuce part ɗinsa. Muna shiga babban falon sai ya tura ni tare da cewa, "Au, da kin ɗauka soyayya zami dalla fice min ƙazama kawai, sai wani wari kike yi." Cike da takaici nace, "Ƙazamar zaka aura jibi, kamar haka mun kasance, kamar haka ai mun kasance ma'aurata." Mubin ya zaro ido ya ji mamakin magana ta. A halin yanzu ya kai ni makurar da ba zan iya jurewa ya dinga yi min wulakanci ba. Ramawa zan dinga yi. Sai kamo ni zai kamo ni. Na gudu ina cewa, "An gona." Ashe Momi na laɓa tana gani na tana ta murmushi a dole tana ganin Mubin ya ji faɗin da ta yi masa akan ya kula da ni, ni din marainiya ce. Lokacin da aka yi sallah azahar, bayan mun yi sallah, Rahina ta yi min kitso ƙanana a kaina da ya sha gyara don sai sheki yake. Muna gamawa aka kwaɓa lalle, aka yi min manyan fulawoyi ja da baki, sun haska ni sosai. Zuwa wani lokaci ya bushe, na je na wanke, sai tsokana ta ake, kasancewar sai da muka yi la'asar muka fara lallen. Washe gari sa lalle a gida aka yi. Momi da mom ɗin Suruki da kanwar Momi ana ce mata Umma Adil da yayarta suna kiranta Mama Babba, duk sun hallara, ciki har da matan unguwarmu. A nan ne suka yi mamakin ashe muna da yan uwa masu hali, musamman tulun kayan aure da kayan sa lalle da suka gani. Abin ya ba su mamaki. Akwatuna 12, kowane kaya da akwatinsa, ga su babu wanda ba mai tsada ba. Zuwa ƙarfe 4:11 aka yi walima mai ratsa zuciya, mai karya zuciyar wanda yake sauraro game da haƙƙi.
Haƙƙi na game da haƙƙin aure. Na yi kuka sosai, amma kuma na gode wa Allah da ya nuna min ranar aure na. Duk da ada na yi wa zuciyata alƙawarin auren wanda nake so, sai gashi dare ɗaya na sauya alƙawarin da na yi wa zuciyata ta hanyar auren ɗan uwana. Bayan an gama walima aka feshe ni da turaruka. Washe gari aka ɗaura aure, ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane kama daga abokan Daddy da Abba da Alhaji Bashir da Alhaji Bashir da abokan su Mubin. Zuwa yamma muka wuce a wani katafaren gate drivers suka yi hon aka buɗe gate ɗin. Kai tsaye suka yi parking a inda aka tanadar. Kowa sai ma sha Allah yake saboda haɗewar da gidan yayi, ba a cewa komai. Iyaye ne suka fara fitowa, kana aka buɗe min na fito. Kaina a sunkuye yake cikin mayafi. Kanwar Momi, Umman Adil, ta rungume ni muka shiga ciki. Ido na a rufe yake, ban san irin tsaruwar da falon yi ba, amma keken royal bed ɗina aka zaunar da ni. Nan aka kuma kafa sabon wa'azi wanda duk rabi haƙuri ya fi yawa. Kakus kuwa sai kuka take ganin nima ina yi. Na ƙara yin wanka, Rahina ta kuma tsantsara min makeup, aka shirya ni cikin wedding gown wacce ta fito da ainihin kyawuna. Ƙarfe 8 daidai, bayan mun yi salloli, motoci suka dawo, muka wuce Mina Event Center.